ومن سيئات أعمالنا، من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له، وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله حق تقاته ولا تموتن إلا وأنتم مسلمون. يا أيها الناس اتقوا ربكم الذي خلقكم من نفس واحدة وخلق منها زوجها وبث منهما رجالا كثيرا ونساء، واتقوا الله الذي تساءلون به والأرحام إن الله كان عليكم رقيبا. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله وقولوا قولا سديدا يصلح لكم أعمالكم ويغفر لكم ذنوبكم، ومن يطع الله ورسوله فقد فاز فوزا عظيما. أما بعد، فإن أصدق الحديث كتاب الله، وأحسن الهدي هدي محمد صلى الله عليه وسلم، وشر الأمور محدثاتها، فإن كل محدثة بدعة وكل بدعة ضلالة وكل ضلالة في النار. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Barkan mu da saduwa a wannan yammaci Alhamis kenan, 20 ga watan Ramadan, shekara 1435 bayan hijirar ma'aikin Allah sallallahu alaihi wa alihi wa sallam, wanda kuma yake daidai da 17 ga watan 7 shekara 2014 miladiya. Daga wannan masallaci na Jami'ar Abubakar Tafawa Balewa a nan Bauchi, inda muke gabatar da tafsirin Alkur'ani cikin Suratun Nisa, inda jiya muka tsaya a aya ta 134. Kafin mu ci gaba, tunda aka shigo kwana, aka shigo wato an yi azumi har 20, ya nuna cewa an shiga cikin kwanaki 10 na ƙarshe kenan. Waɗannan kwanaki 10 na ƙarshe su ne kwanakin da suka fi tsada a cikin wannan wata, kuma babu waɗansu kwanaki guda 10 a cikin wato gaba ɗayan shekara waɗanda suke da daraja in dai ka ƙirga su a ta fuskar dare-dare ɗinsu kamar waɗannan kwanakin guda 10. Saboda a cikin waɗannan kwanakin ne akwai daren Lailatul Qadar. Daren Lailatul Qadar ta fi alheri, in ji Allah, ibada a cikinta sama da ibadar da mutum zai yi na wata 1000, wanda shine wato period ɗin da ya kai shekara 80 da wani abu. To kaga wannan ba ƙaramar garaɓasa bace da Allah ya bada al'ummar Annabi sallallahu alaihi wasallam domin su ci gajiyarta, su ci moriyarta, su samu wani abu daga cikin falalar Allah. Mu yi ƙoƙari mu amfana da wannan lokaci. Shine lokacin da azumin ya yi nisa kuma ayyuka mutum ya ɗan fara jin jiki, ta yiwu mutum ya fara jin gajiya. To amma ka yi ƙoƙari ya zama an samu khitamuhu misk, wato ƙarshensa ya zama ya fi farkonsa kyau. Ƙoƙarin da aka yi a baya a ninka, mutum ya tabbatar da kan waɗannan da ba su wuce shi ba wajen samun damar yin ibada. To in kana da tabbacin ɗaya daga cikin su daren Lailatul Qadr ne. Sannan kuma bautar Allah da harshe da zuciya da gangan jiki da dukiya duka a yi ƙoƙari a ƙara su, a ninninka su. Allah ya mana muwafaka kuma Allah ya karɓa mana. Allah Ubangiji ya sa mu ga ƙarshen wannan wata na Ramadan, kuma Allah ya maimaita mana shekaru da shekaru wanda za su kai ga samun cikar mizanin mu har mu samu rahamar Allah. Allah ran ma karɓa.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم.
Na'am.
يا أيها الذين آمنوا كونوا قوامين بالقسط شهداء لله ولو على أنفسكم أو الوالدين والأقربين، إن يكن غنيا أو فقيرا فالله أولى بهما، فلا تتبعوا الهوى أن تعدلوا، وإن تلووا أو تعرضوا فإن الله كان بما تعملون خبيرا.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. يا أيها الذين آمنوا, يا ku waɗanda suka yi imani, kunu qawwamina bil qist, ku kasance masu tsayawa, wato ku kasance masu tsayawa tsayin daka wajen tabbatar da adalci. Shuhada lillah, kuna masu zama shaidu Wajen ba da shaida saboda Allah, walau ala anfusikum, ko da shaidar da za ku bayar za ta koma kanku ne, awil walidain, ko za ta koma kan iyaye, wal aqrabin, da kuma dangogi. In yakun ghaniyan, wanda kuke ba da shaida a kansa ko saboda shi, sawa'un ya kasance mawadaci ne, au faqiran, ko ya kasance matalauci, fallahu aula bihima, Allah shine wanda wato yafi zama yafi kusa da su wajen jibintan al'amarinsu sama da ku. Fala tattabi'ul hawa an ta'dilu, kada ku bi soye-soyen rayukanku, hakan ya iya kautar da ku ba ku yi adalci ba. Wa in talwu, amma in kuka karkace daga daidai, kuka rinka faɗan kalmomi wanda ba su dace ba na rashin gaskiya a shaida, au tu'ridu, ko kuka juya baya kuka ƙi ku ba da shaida ta gaskiya, fa inna Allaha kana bima ta'maluna khabira, to haƙiƙa Allah ya kasance masani wato na diddigi akan dukkan abin da kuke aikatawa. Ubangiji yana umartar muminai da su kasance masu tabbatar da adalci a ko menene suke aikatawa a cikin kuma kowane al'amari da ke da alaƙa da addini ko yake da alaƙa da zamantakewa na yau da kullum. Kunu qawwamina bil qist. Qawwamun jam'i ne na alqawwam. Alqawwam kuma siga ce ta mubalaga na alqa'im. Ma'anarsa shine liyatakarrara minkum alqiyamu bil qist, ko kuma abun nan, ko kuma kunu qa'imina ala iqamati al-adli wal qist fi kulli halin min ahwalikum. Ku kasance masu tabbatar da adalci a kowane lokaci, shine qawwamin, tabbatar da adalci. Alqistu shine al'adal. Wa in hakamta fahkum bainahum bil qist, shine fahkum bainahum bil adl kenan. Ya ayyuhal ladhina amanu kunu qawwamina lillahi shuhada'a bil qist, bi ma'ana shuhada'a bil adl, a ayar da take kama da wannan a cikin Suratul Ma'ida. Ubangiji ce ku kasance masu tsayuwa tsayin daka wajen tabbatar da adalci a cikin komi, adalci akan haƙƙin Allah da kuma adalci akan haƙƙin bayi. Adalci akan haƙƙin Allah shine kada ku ɗauki haƙƙin Allah ku ba wani, ku yi wa Allah adalci. Haƙƙin Allah na bauta, haqqullahi ala al-ibadi an ya'buduhu wa la yushriku bihi shay'an. To kada ka ɗauki ibadar Allah ka ba da ita wa wani, in ka yaka kayi zalunci. Inna shirka la zulmun azim. An fahimta? To adalcin da zaka yi wa Allah kenan, ka bauta masa shi kadai. Sannan daga cikin adalci wa Allah shine kada ka yi amfani da wata ni'imar da ya baka ka ɗauke ta kai kuma sai ka saba masa da ita. Shine yin adalci wa Allah. Dukkan abin da muke da su na gaɓoɓinmu, inna sam'a wal basar wal fu'ad, da jinmu da ganinmu da kuma zukatan da muke tunani da su, da hannayen da muke amfani da su wajen riƙe abubuwa, da kafafun da muke amfani da su wajen yin tafiya, da dukkan gaɓoɓin da Allah ya ba mu, duka ajiya ce kuma amana kuma ni'ima ce. To Allah baya so mu yi amfani da su wajen mu saba masa. To wannan ma adalci ne wa Allah. Mu bauta wa Allah da iyaka gwargwadon ƙarfin da za mu iya, amma kada mu saba masa kuma mu guji saba masa gaba ɗaya. Wannan shine wato alqiyamu bil qist fi haqqillah, tsayawa da adalci akan haƙƙin Allah. Sannan alqiyamu bil qist fi haqqil ibad, mutum ya tsaya da adalci akan haƙƙin bayi, shine abin da Allah ya faɗa a ayar da muka karanta a baya, inna Allah ya'murukum an tu'addu al-amanati ila ahliha. Duk wata amana da ta shiga hannunka wadda take da alaka da wani, ta dukiyarsa ko ta maganarsa ko ta mutuncinsa ko ta wani kayansa ko ta jininsa, to ka yi ƙoƙari ka isar da ita yadda ta dace. An fahimta? Shine ada'ul amanati ila ahliha. To wannan yana daga cikin kunu qawwamina bil qist, tsayawa da adalci akan komi. Sannan wa idza hakamtum bainan nasi an tahkumu bil adl. Duk abin da ya shafi akwai rashin jituwa tsakanin wani da wani, ana musayya akan wani abu na haƙƙi, to in za ka yi adalci za ka raba musu, to ka yi da gaskiya. Duk yana daga cikin kunu qawwamina bil qist. Sannan kuma shuhada lillah, duk abin da ya zama za a nemi ka ba da shaida akan haƙƙin wani ko akan wani abu ya faru ko bai faru ba, to wannan abin ka yi shi saboda Allah. Bi ma'ana liyakun ada'u shahadati, abin nan, ada'u shahadati minkum Ibtigha a wajhillah. Duk lokacin da zaka ba da shaida akan wani abu, kai saboda Allah. Kada ka ƙara, kada kuma ka rage da gangan. An fahimta ko? Idan aka nemi ka ba da shaida akan wani abu, to ka ba da shaida da gaskiya, shine shuhada lillah. Kamar yadda Allah madaukin sarki ya ce wa aqimu shahadata lillah, ku tabbatar da shaida saboda Allah madaukakin sarki. Walau ala anfusikum, ko da zai zama akan kanku ne, bi ma'ana walau ada dararu shahadati ala anfusikum ko kuma ala nafsi shahid, ko da zai zama matsala ce za a samu da za ta koma kan wanda ya ba da shaidan. In aka kira ka aka ce waye ya aikata abu kaza, wannan abun laifi ne, kuma ka san in ka faɗi gaskiya, ka faɗi wanda ya aikata, za a yi masa hukunci, kuma wanda ya aikatan shine kai. An tabbatar dole ya zama wani ne ya aikata, ko dai ka ce kai ne ko ka ɗora wani. In ka ɗora wani, ka koma kan ayar da muka faɗa, muka karanta a baya, wanda mutum zai aikata abu, wa man yaksib khati'atan aw ithman thumma yarmi bihi bari'an faqad ihtamala buhtanan wa ithman mubina. Kai ka aikata laifi kuma sai ka ɗora wani, to sai zama dole za ka faɗi gaskiya. In ka faɗi gaskiya kuma kanka zai dawo, kuma za a maka hukunci. To shine Allah ce walau ala anfusikum, ko da zai dawo kanka dai ka faɗi gaskiya. Awil walidain, ko kuma in ka ba da shaidan nan zai dawo kan iyayenka ne. In ka faɗi, tunda mafi kusanci gare ka a duniya na farko shine mutumin da sanadiyarsa ka shigo duniya, daga shi kuma sai wanda sanadiyar ka ya shigo duniya, shine ƴaƴayenka. Daga su kuma sai waɗanda kuka shigo duniya tare da su, ‘yan uwanka, ko waɗanda suka shigo tare da waɗanda ka shigo ta hanyar su, su ne ‘yan uwan iyayenka, ko waɗanda suka shigo tare da waɗanda suka shigo ta hanyar ka, su ne ‘yan uwan ‘ya'yanka. Waɗannan dukkan su ne al'aqrabun ko? Da wanda suke sama ana ce musu al'usul, da wanda suke ƙasa ana ce musu alfusul, da waɗanda kuma suke gefe da gefe ana ce musu alhawashi. To waɗannan dukkansu in za ka ba da shaida wadda in ka bayar za ta cutar da ɗaya daga cikinsu, amma kuma an nemi ka faɗi gaskiya, to ka faɗi gaskiyan, wal aqrabin kenan, ko da zai zama zai cutar da su. An fahimci wannan ko? To shine Allah Maɗaukakin sarki ya ce faqiran fallahu aula bihima. Ku ba da shaida akan gaskiya, saboda ita gaskiyar ta fi muhimmanci akan shaksiyar shi wannan mutumin. Wannan mutumin ko da kai kanka ne ko da iyayenka ne, ka ba da shaida ta gaskiya ko da zai cutar da su. Saboda ita gaskiya in aka zo ba da ita, ba a la'akari da matsayin mutum, ana la'akari da matsayin gaskiya ne wajen yin hukunci wa mutum, amma ba a la'akari da matsayin mutum wajen hukunci wa gaskiya. Ban sani ba ko kun gane wannan zaurancen. Innal haqqa la yuzanu bin nas wa innaman nasu bil haqqi yuzanun. Ana auna mutane ne akan sikelin gaskiya, amma ba a ɗora gaskiya akan sikelin mutane. Ita gaskiya tana zaman kanta ne, amma mutane ba sa zaman kansu. Don haka kowane mutum zaka mu'amalance shi ne da gaskiyarsa. Ko da a ce mahaifinka ne wanda a sanadiyarsa ka shigo duniya, idan ya saba wa gaskiya sai ka saba masa, saboda gaskiyar ita ce take jagoranta ba shi ba. An fahimta? Shi yasa Ubangiji ya ce iyayenka duk da ya ce a musu biyayya, amma ya ce wa in jahadaka ala an tushrika bi ma laysa laka bihi ilmun fala tuti'huma. In suka nemi kai shirka, kaga ba za ka yi ba, saboda tauhidi shine gaskiya, kuma hanyar Allah ita ce hanyar gaskiya. To ko da iyayenka ne, in su sun saba wa gaskiyar, sai ka rabu da su ka ɗauki gaskiyar. To ballantana kuma waɗansu, wal aqrabin kenan. In yakun ghaniyan aw faqiran fallahu aula bihima. Ay la tura'ihi li ghinahu wa la tushfiq alayhi li faqrihi. Kada saboda shi yana da wadata sai zama saboda sanadiyar wadatarsa sai ka raga masa akan wajen ba da gaskiya. Kada kuma ya zama saboda shi talaka ne sai tausayinsa ya sa ka rage masa a wajen ba da gaskiya. Kar ka ji tausayinsa ka ƙi faɗar gaskiya saboda shi matalauci, kada kuma kasancewarsa mawadaci ya sa saboda tsoronsa ko saboda haibarsa ko saboda kwaɗayin abun hannunsa ya ka ƙi faɗar gaskiya. Saboda in ya zama mawadaci ne, Ko ya zama matalauci, to ai fallahu aula bihima, Allah ya fi dacewa da su sama da kai. Saboda in talauci ne, Allah ne ya ɗora masa, in arziki ne, Allah ne ya ɗora masa, dukansu biyu kuma jarabawa ce. Don haka tunda Allah ne asalin talaucinsa ko Allah ne asalin tushen arzikinsa, to bai kamata ba kuma a ce ka ji tausayinsa ko ka rage masa saboda ɗaya daga cikinsu. Allahu aula bihima, Allah ya fi kusa da shi sama da kai. Allah ya fi cancanta ka yi la'akari da matsayinsa sama da matsayinsu na talauci ko na arziki. Shine ma'anar Allahu aula bihima. An fahimta ko? Kuma Allah shi ya fi sanin abin da ya dace da su, don haka kuma Allah ya ce a faɗi gaskiya a kansu. Fala tattabi'ul hawa an ta'dilu, ay la yahmilannakumul hawa wal asabiyatu ala talkil adali fi umurikum wa shu'unikum. Kada son rai ko son zuciya ya ja hankalinku, ya katange ku akan ya zama ba ku faɗi gaskiya ba a wajen ba da shaida, ko kuma ba ku yi adalci ba wa wani a wajen hukunci. An gane ko? Saboda ya zama saboda buƙatar son ranku, buƙatar son ranku nan na wani amfanin da zai koma gare ku ko amfanin da zai koma ga waninku, ko na tsoron gujewa wata cutar da za ta shafe ku ko za ta shafi waninku. Shine ma'anan fala tattabi'ul hawa an ta'dilu. Ittiba'ul hawa kuma shine ittiba'u shahawatin nufus, abin da zukatan mutane suke so, amma kuma almu'aridatu lil haqq, waɗanda suka saba wa gaskiya, shine ma'anan alhawa a nan. Ubangiji ya ce a wajen adalci ba a buƙatar mutum ya yi la'akari da zuciyarsa, sai dai da son ransa, sai dai ya la'akari da tsagwaron adalcin. Musulunci yana tabbatar da adalci wa kowa, kowa ne shi. Kuma da Allah ya ce fala tattabi'ul hawa, kada son ranku. Wannan abun ko da adalcin nan za a yi shi ne wa wanda ba musulmi ba, kuma ya zama in an yi hakan wanda zai cutu musulmi ne, to dole sai an yi adalci. In dai adalci ne, in dai haƙƙi ne, to dole a ba kowa haƙƙinsa, ba bambancin addini, ba bambancin ƙabila, ba bambancin komi a wajen adalci a musulunci. An fahimci wannan ko? Kowane ne sai an bashi adalci, an bashi haƙƙinsa. Da Allah ya ce abin nan, inna anzalna ilaykal kitaba bil haqqi litahkuma bainan nas, kaga bai ce bainal muslimin ko bainal mu'minina ba, dukkan mutane ne. Sannan inna Allaha ya'murukum an tu'addu al amanati ila ahliha, ma abotanta ko da ba musulmai ba ne. Wa idza hakamtum bainan nas an tahkumu bil adl. An gane ko? Shi yasa ya tabbata cikin hadisi, wani bawan Allah daga cikin sahabban manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, ana ce masa Abdullahi ibn Rawaha. Manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya naɗa shi a matsayin wakili da aka tura shi zuwa Yahudawan Khaibar akan ya je ya yanke hukunci akan gonakinsu bayan musulunci ya yi zafar akan ƙasar ta zama Allah ya ba su wannan dukiyar ta hanyar fai'a. To shine sai ya zamana dukiyar a gonakinsu ya je ya kimanta su, sannan ya cire percentage inda za a cire na musulmi a ba su da sauransu. Shine da ya je sai suka kama masa cuwa-cuwa, suka kama masa abincin hanci, abin goro, saboda in ya zo musu hukunci ya sassauta musu. An fahimta? To kuma kun san irin wannan ba irin tarbiyyar sahabban manzon Allah ba ne sallallahu alaihi wasallam. Wannan lalatar sai ka zo Najeriya ne. Ita ma a yanzu ka zo ka ce mutum ya zo yin wani abu, wai ka zo ka kama masa wani abu, wai don ka bashi abun goro, wai doka ta canza ko hukunci ya canza. Wannan ba sahabban manzon Allah ba sallallahu alaihi wasallam, ba shine irin training din da ya musu ba. Abdullahi bin Rawaha ya daga kai ya ce musu, kun ga, yake cewa laqad ji'tukum min indi ahabbil khalqi ilayya wala antum abghadu ilayya min a'dadikum min alqiradati wal khanazir. Yace na zo muku ne daga mutumin da na fi ƙaunarsa a duk duniya, dukkan halittun Allah ba wanda nake ƙauna irinsa, shi ya turo ni. Ku kuma yanzu da na zo wurin kunnan, ku ne mutane cikin halittun Allah da na fi ƙyama duk duniya. Ya ce wallahi na fi ƙin ku sama da yadda nake ƙin aladu da yadda nake ƙin aladu da alƙirada ta wal khanazir, alƙirada biroyi.
Kun fi muni a wuri na sama da gara in ga biri, gara in ga alade akan in ganku. Na tsane ku. Yana ga musu gaskiya. Ya ce amma ku dubi disparity, ku dubi bambanci da ke tsakanin wanda nake ƙauna fiye da kowa duk duniya da yadda nake ƙin ku fiye da kowa duk duniya. Sai ya ce amma wa ma yahmiluni hubbi iyahu wa bughdi lakum ala alla a'dila lakum. Ya ce duk tsananin ƙaunar da nake masa nan da duk tsananin ƙiyayyar da nake muku, wallahi ba za ta taɓa iya sawa a ce ba zan muku adalci ba. Zan yi muku adalci, kada ku ji tsoron cewa zan rage muku wani abu saboda na tsane ku, ba zan yi wannan ba. Sai suka ce bi hadha qamati samawati wal ard. Wannan abun da ka zo da shi din, wannan maganar da ka faɗa, saboda ita ne ma sama da ƙasa suka tsaya. Inda ba ka ba da tuntuntunin sun rushe. Kaga sai yanzu ne suka san gaskiya, su ma za su faɗa. In ka tsaya ka jajirce akan za ka yi gaskiya, wanda da ya nemi ya ɓata ka sai ga shi ma yana taya ka. Amma ka ɗan nemi alamar za ka bi su, laƙar kitta tarkanu ilaihim shay'an qalila, kaga za ka ɗan bi su, to sai ya zama duk sai ku tafi ku ɓata. An fahimta? Kuma duk wanda kaga yana so ya cuwa-cuwa sai ya samu ƙofa ne. Amma in tun farko ma baka ba da fuska ba, ba ma zai tinkare ka da shi ba. Sannan in ya tinkare ka kuma zai zama guilty conscious, zai fi jin tsoro sama da wanda ma bai da gaskiya. Ko da yana da gaskiya ya kawo wani abu, sai ya zama ya fi jin tsoro sama da wanda bai da gaskiya. Jama'a, an fahimta? Shine Allah ya ce wa in talwu aw tu'ridu, bimana wa in tuharrifu shahadata wa tughayyiruha. Idan ya zamana kuka kauda, kuka kauce, kuka juya abubuwa, domin talwu daga allayyu ne. Allayyu kuma shine tahriful kalam ko kuma tahrifun nutuq. Mutum ya juya harshensa ya faɗi wata magana ba abin da ya kamata ya faɗa ba, abin da ya dace ya faɗa na gaskiya sai ya ɗan juya magana saboda an ɗan sallame shi, shine allayyu. Wa inna minhum la fariqan yalwuna alsinatahum bil kitab, bima'ana yuharrifuna alsinatahum bil kitab, kaman yuharrifuna al-kalima min ba'di mawadi'ihi kenan. Sannan kuma aw tu'ridu, aw tu'ridu shine bima'ana ayi i'rad, a kauda kai, a ki faɗar gaskiya, bi kitmani shahada. 4 verse 135 of the Holy Quran. Kuma suka duba cikin Qur'ani, su kuwa saboda adalci suka sa, suka zaɓi, akwai quotations da yawa da aka sa, suka zaɓi manya-manyan quotation guda uku, da wannan na Alƙur'ani, da kuma quotation ɗin Magna Carta, da kuma wani quotation na abin nan. Suka haɗa dai guda uku na wani da ake ce St. Augustine, wanda dukan suna nuna expression ne akan justice. Amma wannan ita ce the greatest expression of justice in history. Saboda to yaya ba zai zama haka ba, alhali magana ce daga wurin Ubangiji? Dama shine sunansa al'adil, shi ɗin shine cikan adalci. Jama'a, an fahimta? Sa'an nan kuma in mutum yana so ya duba wani, ya dubi website din Harvard University of Law, abin nan, Harvard Law School, zai ga wannan maganar. Fa'idojin da za mu fahimta a cikin wannan aya: Ubangiji Maɗaukakin Sarki yana umartar mu da cewa a tsaya akan adalci. Wannan umarnin ya haɗa da waɗanda suke yin shari'a, ya haɗa da wanda za su ba da shaida, ya haɗa da su litigants, su masu kawo ƙara, da mai ƙara da wanda ake ƙara. Ya haɗa da awanul qadi ko awanul qada, wanda suke taimakawa a shari'a, kamar lauyoyi, kamar rajistirori, kamar clerk clerk na kotu, kamar hadda cleaner. Kowa kada a haɗa baki da shi a yi cuta. Kowa daga cikin wanda yake da alaƙa da shari'a, Allah ce kunu qawwamina bil qist, ku kasance masu tsayawa akan gaskiya da adalci. Wannan fi'ilu amr ne wanda kuma yufidul wujub, ya nuna wajabci, wajibi ne duk wanda yake da alaka da shari'a ko wani kes ya yi tsakaninsa da Allah kuma ya yi gaskiya. Jama'a, an fahimta? Na biyu daga cikin fa'idojin da muke fahimta a cikin wannan aya, Allah ce kunu qawwamina bil qisti shuhada lillah. Da ya ce ya ayyuhal ladina amanu, ya wanda suka yi imani, duk wanda ya rage wannan abun ya rage wani abu na imaninsa kenan. Duk mai imani da gaskiya To ba zai taɓa yin rashin adalci ba. Shuhada lillah, ku zama masu ba da shaida saboda Allah. Da Allah ya ce ku tsaya ku ba da shaida saboda Allah, a can ƙarshe kuma ya ce in kuka ƙi ba da shaida to Allah ya maɗaukakin sarki ya sani, zai muku sakayya a kai. Ya nuna cewa wajibi ne in an nemi ka ba da shaida kuma wannan shaidan ta ayyana a kanka, to wajibi ne ka bayar. Idan mutum ka san abin da ya faru shine da gaskiya, yana so ya cire haƙƙinsa, kuma ka tabbatar za a cuce shi, kuma in ka je ka taimake shi ka ba da shaida haƙƙinsa zai fito, to wajibi ne ka je ka bayar, kuma bai halatta ka karɓi ko kobo ba. An fahimci wannan? Ba da shaida, ka zama shaida, ba a biyan mutum, sai dai in wanda ya kira ka ka ba da shaidan shi zai ɗauki nauyin mu'unan zuwanka, takalif, kamar kuɗin mota, kamar in ya bukaci a ce sai ka kwana a wurin, wannan ya ɗauki nauyinka, amma ya biya ka ladan ba da shaida bai halatta ba. Saboda Allah ya ce shuhada alillah, ka ba da shaida saboda wa? Saboda Allah. Saboda in an ce ba za a ba da shaida saboda Allah ba, to in ya zama fakiran talaka ne, to ba wanda zai bace shaida, saboda shi bai da kuɗin da zai biya. Sai mai kuɗi ya ba da shaida a yi ƙarya, sai a zo a cuci talaka. To sai Allah ya ce kar ma a ce ma a ko kuɗi a kai, lillah, saboda Allah za a bayar. Fa'ida ta gaba, tunda Allah ya ce shuhada alillah, ka bayar saboda Allah, ashe akwai lada a ciki. In ka je ka ba da shaida akan idonka aka yi kaza, ko kana da labarin kaza, ko filin waje kaza na wane ne, ko na magada kaza su wane da wane ne ya cancanta, ko kuma an yi faɗa tsakanin wane da wane, wane ne da laifi, to baka canza ba, ka je ka faɗi tsakaninka da Allah, to wannan abun akwai lada a wurin Allah mai yawa. Saboda Allah ya ce kunu, ku zama. In kuma kai abun da Allah ya ce, to Allah ba a yin masa, Allah baya sa a yi aikin banza. Duk abun da Allah ya sa a yi akwai sakamako a kai. An fahimta? Kunu qawwamina bil qisti shuhada lillah walau ala anfusikum aw al walidain. Ashe ko da zaka ba da shaida ya dawo kanka ne ka cutu, to dole sai ka bayar. Ko da zaka bayar ya dawo kanka ne cutar, to ballantana kuma abin da zai cutar da wani. Sannan kuma ko da zai cutar da iyayenka ne. Fa'ida ta gaba da muke fahimta a nan shine da Allah ya ce walau ala, bai ce walau li anfusikum ba, sai ce walau ala anfusikum. Ko da zai zama against, ko da zai zama a kanka ne cutar za ta dawo, amma in amfanin ne to bai halatta ka bayar ba. Shi yasa bai halatta ka zo ka ba da shaida a kan kanka, abin da ana musu ne akan abu kaza naka ne a kotu, wani ne ya je yana maka kes ɗin ka ya ce ka zauna, sai ana neman shaida akan nawaye ne, sai a kira ka kai ka ba da shaida akan naka ne. To ba a wannan a musulunci. Sannan ba ka ba da shaida akan kayan kaza na babanka ne, ba ka yin haka. Ba ka ba da shaida akan kayan kaza na ɗan uwanka wane ne, danginka, ba a haka. Saboda Allah ce walau ala anfusikum, ko da akan kanka ne, amma ko da in naka ne ba za ka yi ba kenan. Ana fahimta wannan jama'a? Shi yasa ba za ka je ka ba da shaida a madadin matarka ba, ke ba za ki ba da shaida a madadin mijinki ba, ba za ka ba da shaida a madadin iyayenka ba, ko mahaifiyarka ko mahaifinka, haka kuma sauran danginka. Shi yasa in shaida ya zo gaban kotu sai an yi masa cross examination. A cikin tambayoyin da za a masa sai an bincika an tabbatar da cewa baya da wani relationship na kusanci, kamar yadda wannan ayar ta nuna, saboda kada ya zama an saba wa adalci. Don akwai wuya in ma har zai iya yiwuwan a ce ɗa ya zo ya ba da shaida ya ce babana ne bai da gaskiya. Haka ne? Yana da wuya a ce ana rigima akan fili tsakanin babansa da wani, sai ya zo ya ce wannan filin ba na babansa ba ne, babansa ƙarya yake, zalunci yake so ya yi. Zai yi wuya a yi haka, saboda ya san in ya zo ya ba da shaida suka ci filin, baban zai mutu kuma shine zai hau kai daga baya. To tunda ya san yana da kaso a ciki, kaga ba zai je ya ba da gaskiya ba. To sai musulunci ma ya ce ban da su a cikin shaida. Jama'a an fahimta? Walau ala anfusikum awil walidaini wal aqrabin. Amma in mutum zai bayar a kan baban ne za a karɓa, kamar yadda na ce za a karɓa. Sai aka zo ana shari'a tsakanin babansa da abokin baban, makwabcin baban. Sai aka zo akan babansa ya shiga filin wani, sai wanda ya kawo ƙara. Ya san lokacin da aka sayi fili sun haɗa kuɗi da babansa da wancan sun sayi fili.
Wannan ya saya nan 50 by 50, nan ma 50 by 50, ya san iyakan lokacin suna nan, aka yi komi da komi, su aka haɗa agreement da su. Sai babansa da ya zo gina nasa sai ya ci filin wancan, sai wancan ya kai ƙara a kotu, sai aka ce ka kawo shaida. To zai iya kawo ɗan wancan mutumin a madadin ya masa shaida shi. Kun gane? Tunda zai yi ne a madadin wancan, ba a madadin babansa ba. Sai ya ce babansa ne ya shiga filin wancan, to wannan za a karɓa. Saboda adalcin musulunci kenan. Awil walidaini wal aqrabin in yakun ghaniyan aw faqiran fallahu aula bihima. Kada in an zo shari'a wannan yana da kuɗi a saurara masa, ko wannan bai da kuɗi a wulaƙanta shi. Allah ya ce shine yafi, shine Allah ya fi soyuwa gare su kuma Allah mai sarki shi ko wali da wani, wannan yana da kuɗi, wannan yana da kaza. An gane? Wannan kuɗin duk da Allah ya bashi a rana ɗaya na iya talauta shi. Wannan talaucin da yake da shi a rana ɗaya Allah yana iya azurta shi. Wa ma yadri ganiyyu mata, da kuɗi san da zai talauce ba, haka kuma talaka bai san ran da zai sha kwana ba. Allahu aula bihima. A wajen adalci, saboda haka zai hana ka adalci. Kuma duk wani abu na musulunci ma na shari'ar Allah ba a gina shi akan son rai ba. Walau ittaba al-haqqu ahwa'ahum la fasadati samawati wal ardu wa man fihin. Inda a ce gaskiya za ta rinka bin son ran mutane, da gaba ɗaya sama da ƙasa da sun lalace. Ya Dawudu inna ja'alnaka khalifatan fil ardi fahkum bainan nasi bil haqqi wa la tattabi'il hawa fayudillaka an sabilillah. Ba a bin son rai a duk wani abu da ya shafi, kuma inda za a bi son rai ma ai da na annabi za a bi, amma ko na annabi ma Allah ya ce ba da son ransa zai yi ba. Ga annabi Dawud nan an ce masa kar ya bi son ransa, shi ma annabi sallallahu alaihi wasallam an ce masa yi hukunci ne da adalci, kada ya amfani da son rai. Shi yasa Allah ya ce wa ma yantiqu anil hawa in huwa illa wahyun yuha. Shi ma ba a yarda ya rinka bin son ransa ba. To kaga ba a bi son ran manzon Allah ba sallallahu alaihi, ba za a bi son ranka ba. Wa in talwu aw tu'ridu fa inna Allaha kana bima ta'maluna khabira. Ala rama ayan gaba.
يا أيها الذين آمنوا آمنوا بالله ورسوله والكتاب الذي نزل على رسوله والكتاب الذي أنزل من قبل ومن يكفر بالله وملائكته وكتبه ورسله واليوم الآخر فقد ضل ضلالا بعيدا. إن الذين آمنوا ثم كفروا ثم آمنوا ثم كفروا ثم ازدادوا كفرا لم يكن الله ليغفر لهم ولا ليهديهم سبيلا.
Ya ayyuhal ladhina amanu, ya ku wanda suka yi imani, aminu, ku yi imani, billah, ku yi imani da Allah, wa rasulihi, da manzansa, wal kitabin ladhi nazzala ala rasuli, da littafin da ya saukar akan manzansa, wal kitabin ladhi anzala min qabl, da littafin da ya saukar gabanin wannan manzon. Wa man yakfur billahi wa mala'ikati, duk wanda ya kafirce ya ƙi yin imani da Allah, wa mala'ikatihi, da mala'ikunsa, wa kutubihi, da littattafansa, wa rusulihi, da manzanninsa, wal yawmil akhiri, da ranar ƙarshe, faqad dalla dalalan ba'ida, to lalle wannan ya bata bata manisanciya. Innal ladhina amanu, lalle waɗanda suka yi imani, summa kafaru, sai kuma suka kafirce, summa amanu, sai kuma suka sake imani, summa kafaru, sai kuma suka sake kafircewa, summa zdadu kufran, Sai kuma suka sake ƙara wani kafircin, lam yakunillahu liyaghfira lahum, waɗannan Allah ba zai taɓa gafarta musu ba, wala liyahdiyahum sabila, kuma Allah ba zai taɓa shiryar da su ba akan tafarki madaidaici. Allah yana kiran waɗanda suka yi imani da su yi imani. Ya ayyuhal ladina amanu aminu. Ka sani a lugar Larabci fi'ilul amr, kaga aminu fi'ilul amr ne. Idan dai aka yi umarni, idza kana al'amru yata'allaqu biman lam yadkhul fil amri fa innal amra yaqtadi amrahu bid-dukhuli fihi, lakinnahu idza kana qad dakhala fihi fa innal amra bihi yaqtadi amrahu bimulazamatihi wa dawamihi fihi. Ban sani ba ko kun gane. Idan aka yi umarni aka ce ka yi kaza, alhali dama baka fara abun ba ko kai ba dan abun ba ne, to umarnin da ake yi shine ka shigo cikin abun. Amma in dama kana ciki sai aka ce ka yi abun kuma dama ciki kake, to ana maka umarni ne ka tsaya ka ci gaba da yi, kuma ka ƙara kyautata shi, kuma ka ci gaba da yi, kar ka fita. Yanzu aka ce ya ayyuhal ladina amanu, kaga fi'ilin madi ne, ya wanda suka yi imani, already dama sun shigo ciki ai, sai aka ce aminu, to ana ce su shigo ne? Ba shigo ake ce su yi ba. Tunda sun shigo su tsaya kar su fita, sannan su yi abin da zai sa su haɓaka wannan imanin, imanin ya ƙara inganta ta yanda har zuwa ƙarshe za su ci amfaninsa. Shine ma'anarsa. Amma in aka ce ma wanda bai yi imani ba ya yi imani, ana ce ya yi abin da aka faɗa maka ne ko ana ce ya shigo ciki? Ya ayyuhal ladhina utul kitaba aminu bima nazzalna musaddiqan lima ma'akum. Kaga wanda suka yi wa ahlul kitab an ce ku yi imani, to nan ana ce su shigo ciki ne. Jama'a, an fahimci wannan maganar? Ya ayyuhan nabiyyu ittaqillah wala tuti'il kafirin wal munafiqin. Ya kai annabi, ka ji tsoron Allah. Inda bai ji tsoron Allah ba, me yasa za a naɗa shi annabi? Akwai wanda ya fi annabawa tsoron Allah? To sai aka ce ya kai annabi, ka ji tsoron Allah. Ka yi mai kenan? Ka ƙara jin tsoron Allah, sannan ka tsaya a cikin harkokin jin tsoron Allah da abin da ke haɓaka taƙawa har zuwa barin duniyarka. Ya ayyuhal ladhina amanu ittaqullaha haqqa tuqatihi wa la tamutunna illa wa antum muslimun. Shine ma'anar ku ji tsoron Allah gaskiyar jin tsoronsa, kuma kar ku mutu face kuna cikin musulunci. Jama'a, an fahimta? Wannan shine ma'anar ya ayyuhal ladhina amanu aminu, bi ma'ana ku ƙara imani, bi ma'ana ilzamu imanakum wa amalu bima fihi ziyadatul imani wa tashihuhu ma'al ikhlasi was sidq. Ku yi dukkan abin da zai haɓaka wannan imanin naku, kuma wanda zai nuna alamar da gaske kuke yi, kuma wanda zai nuna alamar saboda Allah kuke yi. Shine ma'anar ya ayyuhal ladina amanu aminu. Ku yi wannan imani da Allah, sannan kuma ku yi wannan imani da manzan Allah sallallahu alaihi wasallam, ku yi wannan imani da littafin Allah, wannan wanda ya saukar wa manzansa, shine Alqur'ani kenan. Nazzala alaikal kitaba bil haqqi musaddiqan lima bayna yadayhi, shine Alqur'ani. An gane ko? Da kuma littattafan da anzala min qabl, wanda ya saukar a baya. Ya ce wa anzala wancan tunda an riga an gama, saboda su a lokaci ɗaya aka saukar da su anzala. Amma wanda aka saukar wa manzo Allah sallama, an saukar masa ne in a piecemeal, kaɗan kaɗan kaɗan, shine nazzala. An gane ko? A lokaci ɗaya aka saukar wa manzon Allah, ai kaɗan kaɗan aka rinka saukarwa. Wa qur'anan faraqnahu litaqra'ahu 'ala nasi ala mukth. Kaga an riƙa saukarwa a cikin shekara 23. Amma yanzu a Taura a lokaci ɗaya Allah ya rubuta aka miƙa masa duka wa Annabi Musa. Wa katabna lahu fil alwahi min kulli shay. A lokaci ɗaya aka rubuta komi, aka ce ga shari'ar ku, kuje ku ta yi. An fahimta? Wa man yakfur billahi wa mala'ikatihi, duk wanda ya kafirce da rukunan imani, sai Allah ya faɗi rukunan imani guda biyar. Rukunan imani guda nawa ne? Shida. Sai Allah ya faɗi guda biyar a nan. Duk wanda ya ƙi yin imani da Allah, da mala'ikun Allah, da littattafan Allah, da manzannin Allah, da ranar kiyama, saura imani da kaddara kenan bai faɗa ba ko? Faqad dalla dalalan ba'ida, To lalle wannan ya bata bata manisanciya, bata mai nisa. Shine batar da ba a dawowa ba, wato mutum yana da nisa kafin ya ji kira, inda har ya riga ya kafirce ma waɗannan. To shine Allah ya sake magana akan kafircin, yace wanda suka kafirce wa Allah, innal ladhina kafaru, innal ladhina amanu, wanda suka ce sun yi imani, sun musulunta kenan. Da ai asali kafirai ne kenan kafin suka yi imani ko? Sun makafaru, sai suka yi ridda. Sun ma'amanu, sai ya sake musulunta kuma. Sun makafaru, sai ya sake kuma ridda, ya sake kafirta. Sun mazdadu kufran, sai ya ƙara wani kafircin, ya ci gaba da zama a kafirci kenan har ya mutu. Lam yakunillahu liyaghfira lahum wala liyahdiyahum sabila. Wasu malamai suka ce wannan ayar ana magana akan ahlul kitab ne. Innal ladhina amanu bi Musa thumma kafaru bi Isa, thumma kafaru bihi, thumma amanu bi Musa, thumma kafaru, thumma amanu bi Isa, thumma kafaru bihi, thumma zdadu kufran bi Muhammad sallallahu alaihi wasallama, lam yakun Allahu liyaghfira lahum. An gane? Amma zancen da ya fi rinjaye shine ya haɗa kowaye ne zai iya shiga cikin nan. Duk wanda ya wasa da addini, ya ce ya musulunta daga baya sake ridda, ya ce ya musulunta daga baya sake ridda, to wannan mutumi Allah ba zai iya gafarta masa ba, saboda ba a wasa da addini kuma ba a wasa da Allah. An gane maganar? Wannan Allah ba zai yafe musu ba, wala liyahdiyahum sabila, kuma Allah madaukakin sarki ba zai shirye da su ma tafarki madaidaici ba. As-sabil anan shine hanyar Allah, wa anna hadha sirati mustaqiman, da Allah ya kuma ihdinas siratal mustaqim. An gane ko? Qul hadhihi sabili, to hanyar Allah ita ce hanyar da Allah ba zai shirye da shi gare ta ba, sai dai ta bin hanyar shaidan, shine as-subul. To akwai fa'idoji a cikin wannan. Fa'ida ta farko, bari mu gama da ayar ƙarshen nan. Ita wannan ayar ƙarshen, fa'idar da take cikinta ita ce, duk mutumin da, kamar yadda muka ce, ya yi kafirci kuma ya mutu akan kafirci, to lallai wannan Allah ba zai yafe masa ba. Sannan ayar tana nuna mana cewa duk mutumin da ya yi musulunta sai ya sake yin ridda, sai ya sake musulunta, to musuluncin ya yi duk da riddan da ya sake da, sai ya sake yin ridda, riddar ma ta yi. In ya sake dawowa musulunci, to dawowar ta yi. Al'ibratu bil khawatim, ana la'akari da menene na ƙarshe. An fahimta? Mutum ya kafurta, ya musulunta, ya kafurta, in dai a ƙarshe ya samu musulunci ne ya mutu da shi, to Allah zai karɓa shi, baya cikin wannan magana lam yakunillahu liyaghfira lahu. Me yasa? Saboda abinda Allah ya ƙare da shi shine thumma zdadu kufran, bi ma'ana thumma zdadu kufran wa matu wa hum kuffar. Saboda Allah ce innal ladina kafaru wa matu wa hum kuffarun, shine wanda Allah yake cewa ba zai taba gafarta musu ba, kamar da faɗa suratul Baqara. Amma in dai da bai mutu a kafirci ba, to Allah zai iya karɓa. An fahimci wannan? Fa'ida ta gaba ita ce, malamai suka ce to wannan kuma min babi aula sauran zunubai. In dai kafirci ma da kai ka sake dawa musulunci, ka sake dawa musulunci, za a iya karɓa in ka tuba, in dai da gaske kake yi. To ballantana kuma sauran laifuffuka. Duk laifin da ka yi ka tuba, to kada ka ji a ranka cewa in ka sake laifin kuma kai laifin ya yawa yanzu baran ai da na tuba, wannan ya zama tuban wasa. A'a, ka sake tuba, Allah zai karɓa. Amma in ka ki tuba ne sun mazdadu kufuran, sai zama a ƙarshe sai ka je ka mutu akan laifin, to shine Allah zai kama ka. Amma in kana gamawa sai ka tuba, walladina idza fa'alu fahishatan aw zalamu anfusahum zakarullah, kana aikatawa idza dinna hatta idza hatta walau takarrar, ko da ka sake maimaitawa, amma dai kayi sai ka tuna Allah, fastaghfiru li dhunubihim, sai ka nemi gafara, wa man yaghfiru dhunuba illa Allah, Allah ne kawai yake gafarta zunubi, Allah zai gafarta maka. Kun fahimci wannan da kyau jama'a? Kada mutum ya aikata laifi ya tuba, ya aikata ya tuba, sai ka ce mishi a kai kan yanzu Allah ba zai yafe maka ba. Za ka yi babban kuskure. Manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya bada labarin wasu mutane guda biyu abokai. Ɗaya ustas ne, ɗaya kuma mutumin banza ne. Shi mutumin banzan yana ta aikata, da suna abota tare, sai wannan ya fara yana ta aikata laifi, sai ce ka daina saƙon nan, in ji ustas, in baka daina ba akwai haɗari. Shi kuma sai ya sake yi, ya ce ba na ce ka daina ba, ba ka daina ba, ya ci gaba da aikata ba. Sai ya ce masa to Wannan abin da kake yi din ba ruwana da kai, Allah ba zai yafe maka ba. Wa ga maka ana wasa da Allah? Ba ruwan Allah da kai, Allah ba zai yafe maka ba. In ji wa? In ji Ustaz. Sai shi kuma wannan bawan Allah, manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, sai ya ce, sai Ubangiji ya ce, waye wannan da yake shiga cikin aikina? Waye wannan da ya isa ya ce ba zan yi kaza ba a madadina? Shi har ya isa ya ce ba zan gafarta ma wani ba? Sai ce, to je ka, kai na ɓata aikinka, shi kuma na yafe masa. An fahimta? Don haka kada kai a jikinka ka aikata laifi sai ka ce ba za ka tuba ba, la taqnatu min rahmatillah. Kada kai kuma ka ga wani ya aikata laifi sai ka ce Allah ba zai yafe masa ba. A'a, ya tuba, Allah zai yafe masa. Kada kai kuma ka ji wannan maganar tawa ka ce za ka ci gaba da yi, ai daga baya Allah zai yafe maka. Ta yiwu yau da ka gama, kafin ka samu dama ka tuban sai ka mutu. Shi kuma ka ce wa Allah mene? An fahimta? Don haka kowa ya tuba zuwa ga Allah, wa tubu ilallahi jami'an ayyuhal mu'minuna la'allakum tuflihun. Aya ta farko ta yi magana akan rukunan imani. Mun yi bayani sosai akan rukunan imani ɗaya bayan ɗaya, gaba ɗayansu guda shidan nan a cikin tafsirin laisal birra an tuwallu wujuhakum, kuma babu buƙatar maimaita, sai dai kawai zan ɗan yi tushi da yake magana ce akan imani. Wannan kuma dama dole ne in dai mun zo shi sai an ɗan kakkaɗe masa ƙura. Imani jama'a shine asalin abun shiga aljanna. Duk wanda ya je wurin Allah ba imani, to ba shi ba aljanna. Wa man yakfur bil imani faqad habita amaluhu wa huwa fil akhirati min al khasirin. Duk wanda ya je wajen Allah ba imani, to lalle wannan aikinsa ya ɓaci ko da yayi wani aikin. Ana fahimta ko? Imani kuma ma'anarsa shine wato ƙudurtawa a cikin zuciya, ka yarda da Allah, ka yarda da dukkan rukunai na imani, ka kuma ji cewa lallai kai bawan Allah ne kuma shine Ubangijinka, kuma dukkan abubuwan da ya wajabta a yi imani da su ka ƙudurta, ka yarda a ranka. Shine na ɗaya, step 1 kenan. Sai ka ƙara step 2, shine ka faɗa a bakinka a ji, shine ka ce la ilaha illallah Muhammadun Rasulullah. Sannan duk abin da yake nuna alamar imani ka furta a bakinka. An gane ko? Ka furta da harshenka a ji. Sannan abu na uku shine ka aikata a gabanka a ga irin aikin imanin. Wannan abubuwan guda uku in ka same su shine ma'anar imani. In aka rasa ɗaya daga cikinsu to imani bai cika ba. Zuciya da harshe da gangan jiki. Jama'a an fahimci wannan? Sannan imani kuma yana da abubuwa guda shida waɗanda dukkansu dole sai ka yarda da su, sai ka musu wato kudurce ba a cikin zuciya na imani da yarda da su da gaskata su kafin a ce ka yi imani. In aka rasa ɗaya daga cikinsu to duka imanin ya rushe. Allah ce wa man yakfur billahi wa malaikatihi wa kutubihi wa rusulihi wal yawmil akhir faqad dalla dalalan ba'ida. To ko da ɗaya daga cikin su ma ka kafirce masa, shi ma duk gaba ɗaya sun rushe. An fahimci wannan da kyau? Imani yana da rukunai guda shida. Rukuni na farko shine imani da Allah. Me ake nufi da imani da Allah? Shine ka yi imani da abubuwa guda huɗu. Ka yi imani da cewa lallai akwai Allah, saboda akwai waɗanda su ba su ma yarda cewa akwai shi ba. To kai ka yi imani cewa akwai shi. Abu na biyu shine ka yi imani da cewa shine Ubangiji. Akwai wanda sun yarda yana nan amma ba su yarda da cewa shine Ubangiji ba. Ma'anar Ubangiji shine wanda yake yin halitta kuma yake gudanar da halittar kuma yake iya ƙare halittar. Shine tauhidin rububiyya. An fahimta? Abu na uku shine ka yarda da cewa wanda ka yarda yana nan ɗin nan, kuma yarda ka yarda da cewa shine Ubangiji, to ka yarda da cewa ba wanda ya cancanta a masa duk wani abu na bauta sai shi kadai. Duk wani abu da sunansa bauta da zaka zama sunanka bawa, ko abin da ka aikatan yana daga cikin abin da za a ce bauta, ibada, to bai halatta ka yi ta wa kowa ba sai shi, to ka yarda da wannan. Sannan abu na ƙarshe na huɗu shine ka yarda da wato sunayen shi wannan ubangijin, kuma ka yarda da siffofinsa, kuma ka tabbatar da su irin yanda ya dace da shi, ba tare da ka karkata musu ma'ana ba, ba tare da ka kore waɗansu daga cikinsu ba, ba tare da ka yi tawilinsu ba.
Wannan in ka yaka shine ka samu al-imanu billah, shine mene? Shine walakin albirra man amana billah, ka samu imani da Allah kenan. In ka ƙi yin haka kuma shine wa man yakfur billahi da muka karanta a wannan aya. Jama'a, an fahimta? Sannan in ba ku manta ba, bayani akan waye Allah da menene matsayin Allah, ina tsammani mun fito da shi fili a cikin tafsirin Ayatul Kursi. In kana neman bayani akan Allah da cikakken bayani akan matsayinsa, ina tsammani in ka samu Ayatul Kursi zaka gamsu. Sannan sai kuma imani da manzannin Allah da Allah ya ce wa man yakfur billahi wa mala'ikati, mala'ikun Allah kai. Imani da mala'ikun Allah. Mala'ikun Allah waɗansu halittu ne waɗanda Allah ne ya halicce su, kuma sinadarin da Allah ya halicce su da shi shine haske. Mu bil adama Allah ya halicce mu ne daga ƙasa babanmu, mu kuma sauran mutane aka rinka halittar mu daga maniyyi, mu fito daga jikin wannan, sai wannan ya fito daga jikin wannan, haka ne muka cika duniya. Su kuma aljannu Allah ya fara halittar su ne na farkon su da wuta, sauransu kuma suke ci gaba da yaɗuwa a duniya ta hanyar haihuwa kamar yadda mu ma dan adam muke haihuwa. Amma su kuma aljannu, ai su kuma mala'iku, sinadarin halittar su shine wato haske. To akwai wasu abubuwa wanda in ba don dalilin imani da gaibi ba, ba za ka yadda da su ba, saboda sun wuce hankali akan mala'iku. To dole ka yadda da hakan. Da farko daga cikinsu shine su waɗannan mala'iku ɗin suna da wata irin halitta wanda ta saba da sauran halittun Allah wanda muka sani, shine suna da girman jiki, girman da ya wuce misali. An gane ko? Girman da suke da shi ya wuce misali, saboda ɗaya daga cikinsu kawai, wanda shine mala'ika Jibril, manzon Allah sallama da ya gan shi da idonsa ya ce na gan shi walahu sittu mi'ati jinah, yana da fuka-fukai guda 600, kullu janahin qad saddal ufuq, kowane fuke guda ɗaya daga cikin 600 ya rufe sasannin sama gaba ɗaya. Sannan daga cikin mala'ikun Allah akwai wanda manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce Allah ya bani izini in yi magana akan girmansa. Girmansa ya kai yanda tsakanin saman kafaɗarsa zuwa kunnensa kaɗai tafiyar shekara 500 ne. Mala'iku suna da girma wanda ya wuce tunanin ɗan adam, sannan kuma suna da yawa. Ɗan adam mu ana iya a ce an yi census, a ce mutanen duniya su kaza ne, amma mala'ikun Allah su ba a san adadinsu ba, sai Allah ne kaɗai ya san yawansu. Ko Annabi sallallahu alaihi wasallam bai san asalin yawansu ba. Suna da matuƙar yawa. Ɗaya daga cikin misali akan yawansu shine manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce sama har tana kukan, tana ƙara saboda nauyin da take ji da shi na yawan mala'iku. Ya ce babu wani wurin da zaka ɗora ƙafanka a cikin sama gaba ɗayanta, duk inda sama take ɗin nan, tabbas akwai mala'ika a wurin, ko ya yi ruku'u ko ya yi sujada, duk cikin sammai haka yake cike dam da mala'iku. To su nawa ne? Sannan manzan Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce akwai wani gida, wani masallaci a can sama, masallaci ɗakin Ka'aban mala'iku kenan, inda suke yin sallah a can sama, ana ce masa Albaitul Ma'mur. Ya ce kullum sai mala'ika guda 70,000, 70,000, za su shiga su yi sallah sai su watse, ba za su sake dawowa ba har abada, gobe kuma wasu ne za su dawo. To su ne mala'iku? Sannan manzon Allah sallallahu alaihi wasallama ya ce mala'ikun Allah a ranar kiyama wanda suke riƙe da wuta za su riƙo wutan jahannama suna jawo ta da ƙarfi a filin jahannama, waji a yau idin bi jahannama kenan, za su zo da ita. Ya ce za a zo da ita tana da linzami wanda aka riƙe ta da sarƙa-sarƙa wanda aka ɗaure ta da shi har guda 70,000. Kowane guda ɗaya daga cikin linzaman akwai mala'iku 70,000 suna riƙe da shi. To mala'ikun Allah su nawa ne? Saboda haka ba wanda ya san wannan kaɗai da muka faɗa nan, in kai lissafin su za su baka adadin mala'iku miliyan 4,900, wa'annan kaɗai wanda suke riƙe da jahannama. An gane ko? Saboda haka ba wanda ya san adadin mala'ikun Allah sai Allah. Sauran abubuwa da suke da alaka da imani da Allah da kuma rukunan imani duka, in mutum ya nemi cikin wancan ya samu, kamar yadda nace yana cikin tafsirin Laisal Birra an Tuwallu Wujuhakum. Yanzu saboda kurewar lokaci za mu dakata a nan. Abin da muka faɗa daidai Allah ya ba mu lada, wanda ya zama kuskure Allah ya fi mana. Subhanakallahumma bihamdika, ashhadu an la ilaha illa anta, astaghfiruka.